Wato ɗan Tatsine masussuka dai ba za ka tuba ba ko? Wai kai wani irin almutakabbiri ne da baya son karɓan gyara. Yanzu nan mun maka gyara game da abin da ya shafi dir'a. Dir'u da ka zo ka fassara ta a hadisin nan, shi yasa kaga irin wannan abin shi yake bayyana cewa fa galibin karatun da kake da ka ne, hatta larabcin da kake da'awa ka san shi bai ishe ka ba. Eh, hatta larabcin da kake da'awa bai ishe ka ba, amma gyara, amma ka ji karɓan gyara kana ta kwana-kwana ko? To bari mu ji me yake faɗa. Bari mu ji me yake faɗa sai mu iyan masa.
Mayafi wai ba mayafi ba ne, wai silke ne.
Ok, ba mayafi ba ne.
Ba mayafi ba ne, aka ba da jingina a wurin silke ne.
Eh, shi iyakar ilimin shi kenan.
Kalmar dir'un ba.
Eh, ka san mutum yana magana iyakar ilimin shi.
Gaskiya ne.
Zai zama shi iyakar sanin shi a larabci. Kalmar dir'u tana nufin silke, sai ya zama iyakar sanin shi kenan. Ka san mutum bai yin magana ya wuce ilimin shi.
Haka yake.
To ita kuma dir'u ba ma'ana ɗaya gare ta ba. Tana da ma'anoni da yawa.
Gaskiya ne.
Daga cikin ma'anoninta akwai ƙwara biyu waɗanda suka fi shahara. Akwai asau, wato shi mayafi. Akwai kuma kalmar silke din. Kamar yanzu misali idan zaka sa shi a matsayin mayafi din, zaka sa shi a cikin jimla. Misali ka ce, misali, labisatil mar'atu dir'an satiran inda khurujiha. To ka ce mace ta sanya wato sutura, ta sa mayafi, ta lulluɓe jikinta lokacin da za ta fita. Jam'in shi shine duru, kamar ka ce kharajatin nisa'u fi duru'in muhtashima misali. Ka ce mata sun sanya mayafai sun rufe jikinsu sun fita. Kalmar dir'u din tana nufin mayafin kenan.
Mayafi.
Sannan kuma tana da ma'ana ta silke din, kamar misali ka ce labisal muqatilu, misali ka ce dir'an waqiyan qabla dukhulil ma'araka, kamar mutum ya sa silke kafin ya shiga cikin filin daga. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan yana da ma'ana ta dir'u, mayafi, kuma yana da ma'ana ta mi? Silke. To amma shi da ya ce bai da wani ma'ana a duniya sai silke.
Sai silke kawai.
To sai ka ce iyakan ilimin shi kenan.
Haka yake.
Eh, kuma sai kuma ya dage ya ci gaba da ƙara karatu.
Aka karatun kyauta. Shi yasa da irin wannan larabcin da aka na bari wa bibi da Malam Lawa ya faɗa. Wallahi ban tabbatar da malam ganin Malam Lawa ba sai akan wannan. To ya kamata ka gane cewa na farko ba wanda yake ja'in jar kai game da cewa dir'un tana ɗaukar ma'anoni da yawa. To amma abin da muke so ka gane a matsayinka na mai da'awan ilimi, to ka sani hatta kalma idan ta zo a cikin hadisi ko a cikin Kur'ani da yake da ma'anoni irin wannan, to ana neman ma'anar da ta dace da asalin abin da ake magana a kai ne. Kana iya ganin wata kalma, amma kuma idan ka ɗauko ta ka jefa ta a wata magana da aka yi a wata aya ko a wani hadisi, sai ka yi gwaranci. Still dai har yanzu na farko ka fassara wannan hadisi da cewa dir'un yana nufin bargo, saboda irin wancan kamus ɗin da ka je ka ɗauka karatun me ake cewa teach yourself, baka zauna gaban malamai sun maka sun nuna maka ga abin ba. Dama duk abin da muke nuna maka kenan, da a ce ka zauna gaban malamai ka karɓi ilimi, to da ba irin wannan fassarar da irin wannan hauragiya kake ba. Amma da yake su jahilai ba ganewa za su yi ba, da ƙarshe sai ka fara bigewa da wasu larabcin ƙarya. To bari mu karanto maka ruwaya da yake tabbatar maka da cewa wannan shi wancan ruwayan ya ce dir'un ko. So akwai ruwayar Nana Aisha radiyallahu anha a inda take cewa ishtara, ai ga Sahih Muslim ka ganta hannuna, ka ganta. Wannan gyara nake maka a taƙaice. Eh, ga Sahih Muslim hannuna. Sai ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi Aisha take cewa ishtara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman min yahudiyyin, sai ta ce bi nasi'atin wa rahanahu dir'an lahu min hadidin. Kaga ya bashi jinginan wato ainihin sulke na ƙarfe. Kai ka taba ganin bargon ƙarfe? Amma ya kai bargon ka fasara hadisin. Wannan kaɗai ya isa ya wadatar da al'umma cewa haka kake hawan hadisan nan da ka, haka kake hawan ayoyin nan da ka kai fassara. To hatta bincike ma fa game da kalmar larabci ba kowa fa ke iya ba, sai an koya mishi. Domin kalma idan ta ɗauki ma'ana da yawa, to idan ta zo a wani jawabin, to ba lalle ba ne ta ɗauki wancan ma'anan da kai kake tunani, ba lalle ba ne ta ɗauka. Yanzu misali akwai hadisin da ya zo yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yusabbihu. Misali Yanzu misali hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana yusabbihu ala dhahri rahilatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusabbihu. Me kalmar yusabbihu? Kaga duk wanda bai je gaban malamai yanzu ya karanta wannan karatun ba, sai ya ce yusabbihu, manzon Allah ya kasance yana yin tasbihi. Amma nan yusabbihu yana nufin manzon Allah yana sallar nafila. Domin kalmar yusabbihu a nan ta zo da ma'anar sallar nafila ne, ba ma'anar tasbihi ba. So amma in mutum bai je gaban malamai yayi ba, to ba irin wannan fasaran zai zo yana yi ba. Amma gyaran nan ka karɓa cewa wannan jingina da aka bayar sulke ne na ƙarfe, sulke na yaƙi, ba bargo ba. Madadin ka karɓa sai ka ce ai tana ɗaukan ma'anoni da yawa. To a wannan hadisin dai ba bargo take nufi ba. Abin da take nufi shine me? Sulke. To amma yanzu dai lokaci yayi da ya kamata yanzu mu bai yan dariƙa su ci gaba da mangaranka. Tunda yanzu alamu ya nuna yan dariƙa sun farka daga dogon sumar da suka yi da yaudarar da kake dora su akai. Sun ga duk da kasantuwan wasunsu ba dan Allah ya sa suka farka ba. Lura da ganin cewa sun ka fara yi wa mabiyansu ritaya, suna zaune wani zai ce kawai akwai hadisin da bai yarda da shi ba, bayan sun san wannan abin ba ma batun maganan addini ba, hatta aqidar su da suke da'awa kai ta rushe in aka rushe hadisan manzo Allah. Dan mafi yawancin aqidun da yan Tijjaniya suka gina ta da tawili, sun gina ta ne ƙarƙashin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka kaga a nan lokaci yayi da yanzu za mu bakka da su, tunda ka ta dabaran ƙoƙarin ka daddanne su, ka daddafe su, ka ta yaban shehunan nasu sun ki, kana ta ƙoƙarin ka daddafa wanda suke musu raddi cikin mabiyanka, saboda dai kar jama'ar da kake kwasa su watse. To wallahi tallahi, walaysa lima tabni yadullahi hadimu wa walaysa li amrillahi in ja'a darihu. Duk abin da Allah ya gina, wa'innan hadisan da kake ganin su, yadda fa ka zo ka same su haka zaka tafi ka bar su. Billahi alazim, akwai wanda sun fi ka mita da naci da ilimi da wayo da dabara. Kai da ilimin naka ma da kuma wayan naka ma duka bai wuce cikin cokali ba, amma sun tafi sun bar shi fa. Bare kuma kai, Allah na tuba, malam dan tatsi ne. Eh, yan dariƙa dai da Allah ya sa suka farka yanzu shikenan. Wani ya ce a'a malam, yanzu kun yarda yan dariƙa musulmi. Dama ina ne muka ce maka yan dariƙa ba musulmai ba ne? Mu ba mu ce musu ba musulmai ba ne, amma mun faɗa cewa duk wani ɗan dariƙan da ya ce shewa Allah ne, arne ne. Ba za mu fasa kafarta wanda ya fito da kafirci cikin ku ba, amma wanda bai fito da shi ba ya zauna lafiya. Kuma in muka kafarta wanda ya zo da shirka, to kakka tsargu in baka shirka. In kana shirka kuma da kai miki, dan muna yi ne da duk wanda yake yi tsargu. To wannan shine saƙon namu. Malam dan Tatsina, har yanzu dai wannan hadisin abin da yake nufi sulken ƙarfe ne, dan haka karɓar yaron nan. Wanda ka kaje ka karanta larabcin wabari wa bibanka, kaje ka gama me ake cewa ne, rihazal, ka zo kana wa mutane larabcin ƙarya. Wannan shine. Allah subhanahu wataala ya mana sabati. Assalamu alaikum.